Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da haka, ga labaran rana tare da ni Hafsat Nasir Umar. Farko ga muhimman kanin su. Ana ci gaba da bayyana ra'ayoyi game da matakin gwamnatin Zamfara na ba al'ummar jihar damar mallakar bindiga domin kare kai. Babban jojin ƙasar nan mai shari'a Tanko Muhammad ya yi murabus daga mukaminsa. Daga ƙetare, ana ci gaba da bincike domin gano musabbabin mutuwar wasu matasa a wani gidan rawa a ƙasar Afirka ta Kudu. To, kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai cikakkun su daga nan Premier Radio. Babban jojin ƙasar nan mai shari'a Tanko Muhammad ya yi murabus daga mukaminsa. Wata majiya ta shaidawa gidan talabijin na Channels cewa Tanko Muhammad ya sauka daga mukamin nasa a daren jiya sakamakon rashin lafiya da yake fama da ita. Rahotanni sun kuma ce tuni aka fara shirin rantsar da mai shari'a mafi girma a babbar kotun ƙasa, Justice Olukayode Ariwoola, a matsayin babban jojin ƙasa na riƙon ƙwarya. Kafin ya yi murabus, rahotanni sun ce mai shari'a Tanko Muhammad da aka naɗa babban jojin ƙasar nan ranar 22 ga watan Maris na shekarar 2019 na fama da rashin lafiya mai tsanani. Ƙungiyar Inuwar Musulman ƙasar nan reshen jihar Kano ta buƙaci hukumar zaɓe ta ƙasa ta ƙara jinkirta ranakun rufe rajistar katin zaɓe. Ga ci gaban wannan rahoto da za ku ji.
Ƙungiyar ta bayyana haka ne yayin wani taron lacca da wayar da kan al'umma kan mahimmancin yin rajistar katin zaɓe da ma yin zaɓen domin samar da shugabanci na gari, da ke ƙarin haske kan irin koma bayan da yankin Arewa ke fuskanta wajen fitowar jama'a domin rajistar katin zaɓen. Shugaban kwamitin harkokin siyasa na ƙungiyar, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, ya ce ƙosawa da gajiya da mutane suka yi da halayyar 'yan siyasa ne makasudin koma bayan da yankin ke fuskanta na rashin samun masu rajista.
Ƙosawa da mutane suka yi ko kuma gajiya, wato halin 'yan siyasa. Har yanzu mutane ba su ga shugabancin da suke fata su gani ba, shi yasa suke ƙoƙarin su fushi. To, ɗaya daga cikin manufarmu ita ce mu nuna musu cewa ko da suna da hujjar yin fushi, to ba su da hujjar kuma ƙin canja halin da ake ciki. Saboda haka wannan fushin ma kamata yi ya ƙara musu ƙarfin gwiwar neman ƙuri'an nan da fita yin zaɓe don su zaɓi shugabanni na gari ko su samu shugabancin da suke buƙata.
Shugaban hukumar zaɓen reshen jihar Kano, Farfesa Riskuwa Shehu, da jami'in hulɗa da jama'a Adam Ahmad Maulid ya wakilta, ya ce al'ummar da suka san sun cike bayanansu ta shafin yanar gizo su hanzarta zuwa ofishin hukumar domin ƙarasa cike-ciken da ya kamata kafin wa'adin da aka ɗauka na yin rajistar ya ƙare.
To, yanzu muna zagaye na huɗu, wanda mun yi zagaye na ɗaya, na biyu, kuma zagaye na ɗaya, na biyu ɗin nan duk gaba ɗaya an fito da katunan al'umma, an kuma rarraba su a kowane local government, ana rabawa. Yanzu abin da ya saura shine zagaye na uku da kuma shi wannan na huɗu da muke cikin an gama. To, na tabbatar da ba ta da ɓata lokaci ba kuma zaɓe za ta yi katunan kuma a kai su a ci gaba da raba su.
Al'umma da dama da suka hada da maza da mata ne suka halarci taron laccar daga sassan jihar Kano. Hafsat Nasir Umar, Premier Radio.
Sakamakon yadda ayyukan ɓata gari ke ci gaba da neman zama ruwan dare a nan Kano, musamman matsalar kwacen waya, wasu matasa masu kishin jihar sun farka wajen ɗaukar matakan shawo kan matsalar. Matasan sun yunƙuro ne da nufin yaƙi da wannan matsala ta kwacen waya da wasu ɓata gari suka mayar sana'a, yayin da a wasu lokuta sukan kwaci wayar tare da hallaka mutum ko raunata shi. A taron farko da ƙungiyar matasan ta gudanar a nan Kano, shugabanta Comrade Abdulwahab Sa'id Ahmad ya ce sun kalli bangarori da dama wajen tsara ayyukansu da suka shafi ɓangaren gwamnati da al'umma. Ya ƙarin bayanin da yi wa Premier Radio bayan kammala taron.
Sau tari an kai masu kwacen waya kotu, ba a zarta musu hukuncin fashi da makami, sai a zarta musu da wani hukunci na daban. Sai ka ji an cewa ɓarawon waya da makami fa da wuka ya kwaci waya ya fidda ita, amma sai ka ji ana ce masa ko ya wata 8 ko ya biya ₦50,000. To, wannan abin shine kuskure da mahukunta suke da gwamnati da ɓangaren shari'a da ɓangaren majalisa, wanda ya sa kwacin wayan nan aka kasa kawo ƙarshen shi. Domin duk wanda ya kwata zai ga cikin wata 1 ko wata 2 ya fito, wataƙila ma wanda ya raunin nan bai gama warkewa ba, ma ga wannan wanda ya fashin nan da makami a waya ya fito.
To shine muke bawa gwamnati shawara da lalle lalle ta ayyana masu kwacen waya a matsayin 'yan fashi da makami. Hakan ne zai kawo raguwar aikata laifin adaidaita sahu. Shi ana amfani da shi, mun gano cewa 'yan adaidaita sahun da suke aikata barna a jihar Kano ba sa cikin ƙungiyoyin adaidaita sahu, sannan kuma dama ba haye suke ba, aikin su kawai su ɗauko babur ɗin nan su aikata wannan barnar su koma su laɓe. Sau tari za ga su da lambar su kala uku, ta gaba daban, ta gefe daban, ta baya daban, kuka da su lambobi. To jama'a su ma muna nan muna fito da tsare-tsare wanda za mu wayarwa da mutane kai yadda za su iya gane ma wa'annan mutanen barayi da suke amfani da adaidaita sahu su zo su ringa addaban mutane suna kwacen wayoyi.
Comrade Abdulwahab ya kuma buƙaci gwamnati ta yi duk mai yiwuwa wajen kawar da matsalar yawo da makami a fili, domin hakan kan taimaka wajen ta'azzara matsalar tsaro a yankin birnin Kano da kewaye.
Akwai makamai da ake yawo da su tsirara, kaga an samu rodi an mai walda da abin babur ko abin keken ranki na keke, kaga wuka wadda ko zaki ne ka tunkara da ita ka gama da shi. Wannan makaman tsirara ake yawo da su. Su ma wani muna kira da gwamnati ta zo ta haramta wayannan makaman, yawo da su da kera su. Sau tari za ga cewa an fito hawan sallah, za ga yara ne a saman motoci suna kaɗe kaɗe da wayannan muggan makaman a fili, ga 'yan sanda ga su duka an tattara mana hotunan su duk ga su a hannun mu yanzu muna kallon hotunan, amma sai ga 'yan sandan nan sun kasa yunkurin hana ko ƙwace wannan makaman a hannun yaran nan. Daga nan an tashi daga wannan hawan za su gangaro ne garin tafiya gida, to duk wanda suka gani kuma da waya a hanya shikenan shi kuma ta saki. To dole ne su ma mahukunta su fito su ayyana wannan makamin a matsayin haramun ne mallakar su da kuma kera su. Su ma ƙungiyar makera muna kira ga su su haramta ko su daina kera wayannan abubuwan.
Ya kuma buƙaci haɗin kan sauran matasa da jami'an tsaro na sa kai da iyayen ƙasa da ma sauran masu ruwa da tsaki domin aiki tare wajen cimma nasara akan ayyukan da suka sanya a gaba. Masana tsaro a ƙasar nan na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da matakin gwamnatin Zamfara na ba al'ummar jihar damar mallakar bindiga domin kare kansu daga har-haren 'yan fashin daji da ma masu garkuwa da mutane. Tuni dai wannan al'amari ya fara cusa tsoro da shakku a zukatan al'ummar ƙasar nan, kamar yadda wakilinmu Ahmad Hamisu Gwale ya yi ƙarin bayani a wannan rahoto.
Zamfara dai ta kasance cikin jihohin arewacin ƙasar nan da ke fuskantar hararen 'yan bindiga masu kisa da garkuwa da mutane. To sai dai a makon jiya gwamnatin jihar ta bayar da wata muhimmiyar sanarwa da ta sahalewa dukkan al'ummar jihar damar mallakar bindiga domin kare kai daga hararen waɗannan 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane. Sanarwar da kwamishinan labaran jihar Ibrahim Magaji Dosara ya fitar ta ce gwamnatin ta ɗauki matakin ne bisa la'akari da yadda ake samun karuwar hararen 'yan ta'adda da 'yan fashin daji a kowane sassa na jihar. A gefe guda, manazarta harkokin tsaro da sauran al'amuran yau da kullum irinsu Barista Audu Bulama Bukarti na ganin matakin da gwamnatin Zamfara ta ɗauka tamkar abu ne mai matuƙar haɗari a zantawarsa da BBC.
Babu ƙasa ko gwamnatin da ta taɓa samar da tsaro ba tare da an fito da manufa cikakkiya wadda ake kira policy akan rawar da gwamnatin tarayya za ta taka, rawar gwamnatin jiha, ƙananan hukumomi, sarakuna, masana da al'umma, kowa a yi dalla-dalla cewa ga rawar da ake buƙata wane ya taka, kuma ga yadda za a yi, ga kuma wanda za a kama da alhakin abin. Kuma idan na yi magana sauke nauyi, ba magana ba ce ta yau a ɗau soja 3,000 ko 2,000 ko a tura jirgi ya je ya shawagi ya jefa bumabumai guda kaza ya dawo Abuja a yi ihu a ce an yi nasara.
Barista Bukarti ya kuma ce matakin ka iya haifar da rikici tsakanin Hausawan jihar ta Zamfara da Fulanin daji waɗanda yanzu su ake zargi da rayuwar ta'addanci da sauran ayyukan aisha, har ma ya buƙaci lallai gwamnatin tarayya ta sake duban wannan mataki da hukumomin Zamfara suka ɗauka.
Kuma lalle gwamnatin tarayya ta tashi ta ja kunnen gwamnan jihar Zamfara, kuma ta tashi ita ta yi aikin da ya dace ta yi na gwamnati. In ka ce wa mutane su ɗau bindiga, kenan idan suka tuhumi wane cewa ɗan daba ne ko ɗan bindiga ne, su yanke masa hukunci kuma su kashe shi. Wannan tsari da suka ɗauko, in kai wasa zai haifar da yaƙin basasa a jihar Zamfara da arewa maso yamma. Domin a yanzu haka maganar da muke, Fulani da yawa suna koke-koken cewa 'yan bangan Hausawa sukan je ne rigage duk Bafulatanin da suka gani su kashe su ƙona dukiyarsa.
Saboda suna ganin duk Bafulatani yana cikin 'yan bindiga. Haka kuma Hausawa mazauna gari suna zargin cewa ana kashe su ne, ana wato garkuwa da su saboda kabilanci Fulani suke musu haka. To kuma yanzu sai ka zo ka ce su mazauna gari su ɗau bindiga su je su tankari waɗannan mutane. Kaga a nan ɓangaren mazauna gari duk Bafulatanin da suka gani musamman a jeji kashewa za su. Shi ma Bafulatani duk Bahaushen da ya gani kashewa zai yi.
Tuni dai gwamnatin jihar ta kammala shirin fara raba takardun cikewa, wato fam 500 na sharar fage ga masu buƙatar mallakar bindiga a masarautu 19 da ke faɗin jihar. Sai dai wani abin tunawa shine jihar Zamfara na cikin jihohi masu fama da matsanancin matsalar tsaro a ƙasar nan sakamakon hararen 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane, al'amarin da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama har ma da tilasta wasu gudun hijira. Amada Gwale, Premier Radio.
To a halin da ake ciki, masana tsaro da ma masu sharhi daga cikin al'ummar ƙasar nan da ma wajenta sun fara tsokaci kan bayar da ikon mallakar bindiga domin kare kai da gwamnatin Zamfara ta yi. Wannan batu na zama wani maudu'i da ya ji hankalin jama'a a sassan ƙasar nan. Da bisa wannan dalili wakilinmu Karibullah Abdulhamid na Madobi ya duba kan ikon mallakar bindiga da ma yadda makamancinta ya zamewa ƙasar Amurka alƙaƙai a baya-bayan nan.
Mallakar bindigar domin kare kai wani batu ne da yanzu haka ke tayar da kura ba ma a ƙasar nan ba har ma da can ƙasar Amurka. A kwanakin baya shugaban Amurka Joe Biden ya rattaba hannu kan sake fasalin wata doka da ta bayar da damar mallakar bindiga a ƙasar, matakin da ya zama irinsa na farko cikin shekaru 30 da suka gabata. Rattaba hannun na shugaba Biden ya zo ne bayan hukuncin kotun kolin ƙasar Amurka wanda ta yanke na ƙarfafa haƙƙin mallakar makamai, inda ta ce kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba da kariya ga haƙƙin mutane na mallakar ƙaramar bindiga domin kare kai. Ikon mallakar bindigar na ci gaba da haddasa rabuwar kai hatta a Amurkan, abin da tuni yana so zuwa nan ƙasar bayan ayyana ikon mallakar bindiga da gwamnatin jihar Zamfara ta yi. Masana tsaro na ci gaba da bayyana fahimtar su kan wannan mataki da ma tasirinsa kan kalubalen tsaron da ya addabi jihar ta Zamfara. Wannan wani mazaunin jihar ne da ke bayyana yadda suka ji da ba su ikon kare kansu ta hanyar mallakar bindiga.
Rashin amfanin ba mutane dama su ɗaukar bindigan ya fi advantage, saboda mutane ne wanda za a ba su bindiga wanda ba tire ba komai, yaushe aka samu lokacin da za a musu training? To kuma mutane za su yi wannan advantage ɗin bindiga su dinga wasu abubuwa can daban wanda ba su dace ba. To some extent za a iya cewa za su iya su ma su koma wasu bandits ɗin daban.
Barista Garba Abubakar wani masanin shari'a ne a ƙasar nan, ya ce yana mamakin waɗannan kalamai na gwamnatin jihar Zamfara da ta baiwa jama'a ikon mallakar bindiga.
Ni na yi mamaki da na ji a 21st century tsari na demokradiyya a ce irin wannan yana furici yana fitowa daga shugabanci na jiha, musamman gwamna. In kai aka yi la'akari da sensitivity, ma'ana girman ofishinsa da kuma haƙƙin da doka ta ɗora masa. Sashe na 14 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ɗora alhaki na kula da rayuka da dukiya na al'umma. A yanayin da irin wannan furici na ban tsoro yake fitowa daga ɓangaren state actors, za a iya cewa mun shiga hali na ha'ula'i.
Barista Garba ya ce kwamishinan 'yan sanda ne ke da ikon ba al'ummar jihar damar mallakar bindiga a tsarin doka.
Wannan furici kamar kusan ba ka'ida ba ne gaskiya. Ka'ida ta doka, wanda yake da damar da zai bai mutum izini ya biyarin am a jiha ya riƙe makami shine kwamishinan 'yan sanda. Shi aka ba doka dama ya yi.
Shi kuwa Kwamar Hamisu Kofar Na'isa, ɗaya daga cikin masu rajin kare demokuraɗiyya da samar da shugabanci na gari, cewa yayi wannan mataki na gwamnatin jihar Zamfara ya nuna ƙarar cewar ta gaza.
Mutum mai matsayi kamar gwamna a faɗin jiha ya fito ya bayyana wa al'umma cewa lallai su ɗauki makamai, su ɗauki dukkanin wani mataki da su kare kansu daga hare-hare na 'yan ta'adda, to yana nuna gazawa ta gwamnati, gazawa ta hukumomi, gazawa na dukkan wanda alhaki ya rataya a kansu na su kare rayuwa da dukiyoyin al'umma, wanda shine babban makasudin gwamnati a kowace irin al'umma.
Bayan wannan umarni na gwamnatin jihar Zamfara, kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Elkana ya ce ba san da wannan umarni na bayar da ikon mallakar bindiga ga al'ummar jihar ba. Batun bayar da damar ɗaukar bindiga dai, kamar yadda wasu masana tsaro ke bayani, mataki ne da ke nuna gazawar hukumomi domin kare lafiya da dukiyoyin al'umma waɗanda suke mulka. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Premier Radio.
To kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Za ku iya sauraron mu ta shafinmu na intanet premierradio.ng ko a bibi ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 200.7. To Da kashin farko na labaran kenan, yanzu kuma kashi na biyu zai dora. Shugaban ƙungiyar 'yan banga a jihar Neja, Yarima Nasiru Manta, ya yi barazanar dakatar da aikin yaƙi da masu garkuwa da mutane da suka addabi mutanen karkara da hanyoyin jihar da ma 'yan daba da suka addabi cikin garin Mina. Ya bayyana haka ne ga manema labarai jim kaɗan bayan 'yan sanda sun sako shi bayan tsare shi kwana ɗaya da yini guda. Nasir Manta ya ci gaba da cewa wasu marasa kishin jihar ne suka kai korafi ga 'yan sanda bisa zarginsa da cewa yana wuce gona da iri wajen tsare masu laifi. Manta dai ya karyata wannan zargi, yana mai cewa kungiyarsu ba ta tsare masu laifi domin 'yan sanda sun horar da su akan haka. Yarima Nasiru ya zargi wani ɗan siyasa da ke gidan gwamnatin jihar da suka kama cikinsa cikin 'yan daba, amma saboda kusancinsa da gwamnati sai garzaya shilkwatar 'yan sanda ya bayar da rahoton ƙarya. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya ce har yanzu yana ta ƙoƙarin neman wanda zai kasance mataimakinsa a zaɓen baɗi. Ya bayyana haka ne a Abuja yayin bikin ƙaddamar da wani littafi domin taya kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila wanda cika shekaru 60 a duniya. Ana sa ran Tinubu zai ayyana sunan mataimakin nasa nan da ranar 15 ga watan gobe, lokacin da wa'adin da hukumar zaɓe ta ba jam'iyyu zai cika. Wanda zai zaɓa dai shine zai maye gurbin Kabiru Ibrahim Masari, ɗan takarar wucin gadi da ya bayar da sunansa ga hukumar zaɓe kwanakin baya. Ana sa jawabin kakakin majalisar wakilan ya roƙi Tinubu ya ba shi damar taya shi lalubo wanda zai rufa masa baya a zaɓen na 2023, tare da alkawarin zaɓi masa ɗan takarar da zai yi da ba zai yi da na sani a kan shi ba. Ƙungiyar mata lauyoyi ta ƙasa ta buƙaci ɗaukacin masu ruwa da tsaki su ƙara himma wajen kawo ƙarshen ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan. Shugabar ƙungiyar Hajiya Amina Abaji, a wata wato sanarwa da ta fitar a Abuja a wani ɓangare na bikin ranar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta bana, ta ce illar shan miyagun ƙwayoyi ta zarta kan mai yi shi kaɗai, domin hana tana shafar 'yan uwansa da sauran waɗanda yake hulɗa da su. Ta kuma ce yawan shan ƙwayoyi ba bisa ƙa'ida ba kan taimaka wajen tara ƙwaƙwalwa aikin yi, da hakan kan haifar da babbar matsala ga mutum har ma ta yaɗu zuwa ga sauran waɗanda suke tare. Sanarwar ta ƙara da cewa yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a zai taimaka wajen aiwatar da ƙudurin bunƙasa muradan ƙarni na Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma hakan ya yi daidai da ƙudurai na uku cikin ƙudurori da ake fatan cimma nan da shekaru 8 masu zuwa. A ci gaba da kawo muku rahotanni dangane da yadda wasu kasuwanni a nan Kano ke gudanar da harkokinsu. Wakilinmu Ismail Faruk Makama ya garzaya kasuwar 'yan lemo ta Na'ibawa. 'Yan lemo kasuwa ce da ake sayar da kayan marmari, kuma tana daga cikin manyan wuraren cinikayya a nan Kano. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton nasa.
Kasuwar 'yan lemu da ke Na'ibawa kasuwa ce da ta shahara akan sai da kayayyakin marmari. Wannan kasuwa dai na sai da nau'ikan kayan marmari iri-iri, kuma tana ɗaya daga cikin kasuwannin da suka yi suna a nahiyar Afirka wadda ake sai da kayan marmari. Domin jin irin yadda suke harkar kasuwancinsu na siya da siyarwa, Premier Radio ta yi ƙoƙarin zantawa da ɗaya daga cikin waɗanda suke kasuwanci a wannan kasuwa.
Sunana Ado Shehu Bayero, ni ne PRO2 na kasuwar 'yan lemu. Wannan lemu da kake gani ana kawo shi ne daga Benue can jihar Boko. Na yanayin kakarsa, akwai kuma yanayin da ya ja. Kamar yanzu wannan halin da muke ciki, zamu ci a yanayin lokacin da ya dan ja ne. Akwai lokacin baya, lokacin da ake ruwa, zaka ga kayan ma wani lokacin yana cika kasuwa ba har bakin titi zaka ga. Wanda yanzu idan ka shigo kasuwar mu zaka ga lemon tari tari ne, wani guji guji. Wannan ya sa ƙwarai yanzu mafi ƙarancin kayan a kasuwar mu. To gaskiya muna kawo abubuwa, ka san ita kasuwar mu ta ce babbar kasuwar gwari a Najeriya ma ba a jihar Kano gaba ɗaya. Don haka duk wani irin abu da kake buƙata na kayan marmari akwai shi a cikin wannan kasuwa tamu, fanni daban-daban. To sauran ma ana samu wasu daga ƙasashen Yarabawa, wasu ma daga wasu ƙasashen waje kamar Kwatano ake kawo mana wannan kasuwa, kamar abarba. Majoritin abarbar da take kasuwar mu a yanzu ma duk ta Kwatano ce, ba ta Najeriya ba ce. So to da garurruka ire-iren wannan. To alhamdulillah, ka san ita kasuwar mu kullum muna alfahari da ita, ita 'yan lemu. Muna cewa kasuwa ce ta Afirka, ba dan kuma ba za ka ga ba sai lalle gida Najeriya ba. Za ka ga wasu daga 'yan Chadi ne ma suke shigowa, wasu za ka ga 'yan Nijar ne.
Ne suke zuwa suke siya. Wasu ma zaka ga ba daga wannan ƙasashen ba, daga ƙasashen da suke makotaka da su irin su Libya da sauransu, zaka ga ana sai an loda, zaka ga an ce maka jirgi za a loda a tafi da shi. Don haka ba lalle iya gida Najeriya ake siyan wannan kayan namu ba, har da makotanmu suna siya a wannan kasuwar ta. A halin da muke ciki kenan, wadda da idan ka duba ita motar na abin da ake ɗauko ta ba ta wuce 400,000, 450,000, amma ƙarshe yanzu abin da ake ɗauko mota daga Boko zuwa Kano naira 980,000 ko 900 ma da 90. Wannan ta sa lemo maimakon da muna sai da shi 6,000, 7,000, yanzu mafi farashinsa shine naira 10,700, 10,200, wanda aka sayar da shi 9,500 ko da 200, zaka ga ba wani kaya ne mai kyau ba sanadiyar wannan.
Kayan marmari dai na ɗaya daga cikin kayayyakin da suke da tasiri a gurin al'umma wajen kaiwa baka. Hakan ta sa wannan kasuwa take mu'amala da mutane iri-iri, da wanda suke a cikin ƙasar nan da ma na wajen ƙasar nan. Ismail Faruk Makama, Premier Radio.
To daga ƙetare, ana ci gaba da bincike a ƙasar Afirka ta Kudu domin gano musabbabin mutuwar matasa da dama a wani gidan rawa da cin abinci a unguwar Scenery Park da ke birnin Cape Town a ƙarshen mako. Watanni sun ce gwamnatin ƙasar na alhinin mutuwar matasa fiye da 20, wasu daga ciki 'yan ƙasa da shekaru 13 a wata mashaya. Shugaban 'yan sandar ƙasar Bheki Cele ya shaidawa manema labarai lokacin da ya ziyarci wurin da al'amarin ya faru cewa har yanzu ba a tantance abin da ya haddasa mutuwar matasan ba, illa dai wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa 'yan shekaru 13 ne. Sai dai ya tabbatar da cewa za a ɗauki wani abu daga garawakin zuwa ɗakin gwaje-gwaje domin ƙarin bincike. Yayin da shi kuma shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya jajantawa iyalan waɗanda al'amarin ya shafa. Wata sanarwa ta ce shugaban ƙasar na sa ran doka za ta ɗauki mataki bayan bincike ya tabbatar da yadda al'amarin ya faru. Gwamnatin Ghana ta ce ta mayar da bakin haure 'yan ƙasar Nijar fiye da 1,300 waɗanda ke bara a titunan Accra, babban birnin ƙasar, zuwa ƙasar su ta asali cikin wannan wata na Yuni da muke ciki. Sanarwar da ma'aikatar kula da zamantakewa da kare ƙananan yara ta fitar ta ce an kama waɗanda aka mayar ne a titunan birnin na Accra da kuma ƙarƙashin gadoji suna gararan ba da yawon bara. Sanarwar ta ci gaba da cewa daga cikin waɗanda aka ta su zuwa gida akwai maza 300, mata 400 da kuma yara 620. Ofishin jakadancin Nijar a birnin Accra ya ce gwamnati za ta tallafa waɗanda aka mayar gida da abin da za su taimaka wa rayuwa, sai dai bai yi wani ƙarin bayani akan hakan ba. To don muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga cikin muhimman kanin su. Kun ji cewa ana ci gaba da bayyana ra'ayi game da matakin gwamnatin Zamfara na ba al'ummar jihar damar mallakar bindiga domin kare kai. Babban jojin ƙasar nan mai shari'a Tanko Muhammad ya yi murabus daga mukaminsa. Daga ƙetare, ana ci gaba da bincike domin gano musabbabin mutuwar wasu matasa a wani gidan rawa a ƙasar Afirka ta Kudu. To labaran kenan a madadin editan da ya tace su Aliyu Abubakar Getso, sai Samira Adnan da ta sarrafa na'ura, sunana Hafsat Nasir Umar nake cewa mu kasance lafiya.